Malam Isa Sanusi, kaga abin da ya faru a Zamfara, inda ake zargin cewa 'yan bindiga sun kai hari mahaƙar ma'adinai har ta kai ga rasa rayukan 'yan sa kai da kuma masu aiki a wannan wuri. Da farko, ya kuke kallon wannan hari?
To gaskiya wannan hari bai zo mana da mamaki ba, saboda wannan wuri dama ya jima yana fama da hare-haren 'yan bindiga, kuma ba yau aka fara ba, ba jiya ba. Wannan yanki na ɗan gulbi ya sha fama da hare-hare. Akwai wuraren ma da ba za ka iya zuwa ba sai da escort na security, wato na tsaro. Mutanen wannan yanki sun fada cikin bala'i na 'yan fashin nan da masu bindiga, barayin daji, suna ɗaiɗaita rayuwarsu da hana su yin noma da ƙwace musu dukiya da yi wa matansu fyaɗe da yi wa 'ya'yansu mata fyaɗe. To wannan ba abun mamaki ba ne, amma abun mamakin shine an yi wannan abun amma babu wanda ma ya mai da hankali a ji me ya faru, wani mataki za a ɗauka a shawo kan lamarin saboda kada ya ƙara faruwa. Domin wannan lamari da ya faru ranar Alhamis ya ƙara cusa tsoro a zukata da rayukan mutanen da ke yankin ɗan gulbi gaba ɗaya da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. Wannan bala'i ne, kuma bai kamata a ce gwamnati tana nan, a ce wai akwai gwamnati amma akwai waɗanda suke abin da suka ga dama, kuma babu wani abin da yake biyo baya idan sun yi abin da suka ga dama. Wannan abin takaici ne kuma abin kunya.
Rahotanni sun ce su 'yan bindigan da suka kai harin sun bayyana cewa ba a biya su kuɗaɗen da suka saba karɓa domin baiwa su mahaka waɗannan zinare ba.
To, mu dai a binciken da muka yi gaskiya ya zuwa yanzu, domin ko ɗazun nan mun yi magana da wasu da suke wannan yanki, kuma mun tabbatar cewa mutanen da aka binne yanzu har sun kai 26. Amma gaskiya mu ba mu ji wannan ɓangare na wannan labarin ba. Har yanzu dai muna so mu tantance, mu sahihance. Amma mun sani dama 'yan bindigan nan suna zuwa su aza haraji na ko ka biya ko ka mutu a kan mutanen da suke haƙar ma'adinai da ma mutanen gari da manoma da masu arziki da masu yin duk wata sana'a, ana ɗora musu irin wannan haraji. Wato wannan ya nuna cewa baya ga yin abin da suka ga dama ta fuskar tsaro, waɗannan 'yan bindiga suna kuma nuna iko irin na gwamnati, wato su aza haraji kuma su karɓi harajin. Duk wanda ya ƙi biyan su haraji kuma su hukunta shi hukunci na kisa, ba wai hukunci na wasa, ko su yanke masa hannu. Wannan ba sabon abu ba ne, abun takaici ne, yana nuna akan cewa gazawar gwamnatin Najeriya kullum karuwa take ta fuskar tsaro. 'Yan bindigan nan su ne ma kusan hukuma yanzu, domin su ne suke abin da suka ga dama kuma ba wanda ya isa ya yi abin da ya ga dama.
Da yake kuna gudanar da bincike a waɗannan yankuna, yaya rayuwar talakawa take?
To gaskiya rayuwar mutane musamman ma a wannan yanki na ɗan gulbi, ina tabbatar maka akan cewa mutanen wannan yanki wallahi a cikin bala'i suke. Idan abin da ya fi bala'i ma akwai shi, to a cikinsa suke. Domin 'yan bindigan nan sun hana su sakat. Akwai garuruwa, na gaya maka, da dama a yankin ɗan gulbi da ba za ka iya zuwa ba sai da escort. Wasu ma ba za a iya zuwa ba sai mako-mako, saboda a rana ɗaya a mako ake samun escort, wato rakiyar jami'an tsaro, sannan ake iya shiga. Sannan kar ka manta cewa wannan escort ɗin ba wai kyauta ba ne, mutane biya suke yi. To bayan sun biya sannan su je su gidajensu ko su je su, amma duk da haka ba sa kwana da idanuwansu duka biyu a rufe, ba sa yin bacci cikin kwanciyar hankali, domin 'yan bindigan nan za su iya faɗo musu a ko da yaushe ta ko'ina, su ci mutunsu, su ci zarafinsu, sannan su raba su da dukiyarsu, sannan su ƙona musu gidaje, su ƙwace musu abinci, su ƙwace musu kuɗi, su sace 'ya'yansu mata, su je su maida su bayi, su maida su katankar matansu. Wannan bala'i da mutane na yankin ɗan gulbi a jihar Zamfara suke ciki, wallahi babu wani abin da zai misalta shi. Kuma abin Allah wadai ne a ce akwai gwamnati a Najeriya, amma ana ji ana gani an bar mutane a hannun 'yan bindiga suna musu abin da suka ga dama. Wannan gaskiya abun kunya ne, kuma muna fatan cewa wannan abin zai samu gwamnati ta tashi tsaye ta yi abin da ya kamata, ta yi aikinta, domin duk a cikin nauyi da yake kan gwamnati ba abin da ya wuce kare dukiya da rayukan mutane, shine abu na farko. To idan gwamnati ta gaza wannan gaba ɗaya kamar yadda yake faruwa, domin shi mutumin da yake yankin ɗan gulbi bai san me amfanin gwamnati ba gaskiya. Don haka gwamnati ta gaza a wurinsu saboda ta kasa kare musu mutuncinsu, ta kasa kare musu rayuwarsu. Don haka dole ne a tashi tsaye.
Kada a ci gaba da barin mutanen nan a hannun 'yan bindigan nan, suna musu wulakanci, suna keta haddinsu, suna ci musu mutunci, suna halaka su. Wannan abun gaskiya bai kamata ba, ya kamata ya kawo ƙarshe nan da ƙaramin lokaci, ba wai a yi ta alkawari na banza ba.
An daɗe wannan abu na faruwa a jihar Zamfara, kuma ita gwamnati a kodayaushe cewa take tana iya bakin ƙoƙarinta. Ku ina kuke ganin maslaha take?
To gaskiya matsala ita ce, gaskiya gwamnati ta gaza. Kawai shine magana. Gwamnati ba za ta iya ba. Wannan yanzu ta bayyana akan cewa gwamnati ba za ta iya kare mutane ba. Wannan ta fito fili, kuma abubuwan da suke faruwa mu a fahimtar mu, domin kada ka manta a watan Yuli na shekara ta 2018 na je waɗannan yankuna gaba ɗayansu, abin da ya kama daga yankin Ɗan Sadau har ya kama zuwa Ɗan Gulbi, ya kama zuwa Gidan Goga, ya kama har zuwa yankin birane, duka ba inda ban shiga ba, kuma mun ga abin da yake faruwa. Sannan kar ka manta ina magana shekara 2018, amma har yanzu babu abin da ya sauya, abubuwa ma sai ƙara lalacewa suke. Tun daga wancan lokacin ake musu alkawari za a kawo sojoji, za a kawo menene, za a kawo jami'an tsaro, amma har yau mutanen nan suna cikin bala'i, suna cikin masifa ta 'yan bindiga. Don haka mu a fahimtar mu shine gaskiya gwamnati ta gaza kuma ba za ta iya ba. Kamata ya ta fito ta gaya wa mutane, mu ba za mu iya kare ku ba, saboda haka me ya kamata a yi? Amma tsakani da Allah, dangane da tsaro a Zamfara, gwamnati ta gaza kuma ta kasa. Kuma duka abin da suke cewa, ko da suna cewa sun ɗau ai an kawo sabon matakan tsaro, to sabon matakan tsaron ba sa aiki, domin ba su hana 'yan bindigar nan ci gaba da aikata ta'annatin da suke ba. Don haka gwamnati a fili take ta gaza a jihar Zamfara, ta gaza a jihar Sokoto, ta gaza a jihar Kebbi inda Lakurawa suke cin karensu ba babbaka, ta gaza a jihar Kwara inda yanzu wasu 'yan ta'adda sabbi da ake kira 'yan Mamuda suka fito suna kashe mutane, suna ƙona gidaje. Gwamnati ta gaza, ya kamata ta fito ta gaya mutane gaskiya, mu ba za mu iya kare ku ba, ina mafita? Domin ba zai yiwu a ci gaba da zubar da jinin mutane haka kawai ba.
To idan gwamnati ta ce ta gaza, wa zai kare mutane?
To dole mutane su zauna ai, domin ran mutum ba abun wasa ba ne. Dole a zauna da gwamnatin da kowa, ina ne menene mafita, ya za a yi? Idan gwamnati tana buƙatar taimako daga wasu ƙasashe ne ko kuma wasu dakaru su nema, domin sun gaza ba za su iya ba. Idan kuma mutane za a zauna a yi shawara dai, mu ba mu da abin da za mu ce ya kamata a yi, amma ya kamata a fito a gaya mutane gaskiya cewa gwamnati ta gaza, a nemi mafita, kare rayuwar mutane. Kuma mu a kullum mun yi imani akan cewa gwamnati gazawar da ta yi ba wai dan ba za ta iya ba ne, kawai dan ba a ɗauki rayuwar mutane da muhimmanci ba ne. Amma idan har ta sa kanta, gwamnatin za ta iya yin wannan aikin, domin akwai kuɗaɗe, akwai dakaru, sannan akwai dabaru, akwai makamai da za a iya amfani da su. To amma ba shi ne abu ya fi muhimmanci ba, an fi fifita siyasa da samun mulki fiye da rayuwar mutane. Don haka shi yasa muke cikin halin da ake ciki.
Malam Isa Sanusi, mun gode sosai.
Yawwa, to Allah ya saka, Malam Bashir.